Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To kamar yadda muka ambata jiya, yau za mu ɗora saboda a jiya mun yi magana ne akan idan aure ya mutu ina makomar yara. To kuma a yau malam ya ce zai magana ne akan halin da 'ya'ya suke shiga yayin da aure ya mutu. Muna tare da Malam Abdulkadir Al-Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga abin da na ce yau dai ina ga na ba da ruwa, na ba da abinci, gashi nan abincin ma yake.
Wallahi pure water ne.
Yake har da walla cewa Malam au to kuma na dai ba da ruwa.
Ba na roba ba ne. Ba lemu. Ruwa ne na
Sai yanzu sai ka ringa shan lemo, ba na son ne lemo ya ɓata ka.
zaƙi? Zaƙi ko?
Zaƙi,
To a samu maɗaci.
Tunda dai ba Zaƙi maiƙo suke.
Sai mu dinga sha. Yauwa, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa jiya, mun ɗan yi shimfiɗa ne yadda in aure mutu suwa suke shan wahala. Mun faɗi yadda namiji aure yake zaman masa, yawan mutuwarsa yake zaman masa ɓacin suna, yakan ban masa wani asari da ba zai iya cike shi ba, yakan zauna a cikin damuwa har a ƙasar Hausa wai wanda ya saki mata, wai wani ya aura ya zama abokin gabansa. A'a, Anty Lami ki auna wannan abu.
Ka saki. To kuma wani mai so ba sai ya cafe ba.
Wallahi musamman yanzu a ce aboki ya saki mace wani abokin ya aura, wai sai To me ruwanka?
gaba. Gaba.
Kai fa ka ce batta da kirki, mutuniyar banza ce. Wani shi kuma ya ce ya je ya siya ya biya. To dan Allah dan Annabi Anty Lami, yanzu sai dai in ta gwari za ka yi. Kin san gwara ne ake ba da labari. Wai zo ya ebi irin rimi, kin san katifa mai rimi ɗin nan? Eh to a ke fa za ki iya ganewa. To masu sauraron mu 'yan ƙanana, da katifar da irin ita ce mai rimi, wacce in ka farke ta za ka ga a cikin kamar fiber ne abin haka a ciki dususu haka. To sai aka yi ruwa Anty Lami, daman katifa ta yage, ruwa ya masa duka. Suka ibi wannan abu suka tafi suna suka zubar. Sai da ya jo ya gama kwashewa ya kai kwashewar ƙarshe, sai ya ga wani ya zo yana iba. Ya ce kai me yasa kake iba? Ya ce ina so ne. Ya ce to mu ma muna so.
To fa.
Sai ya ebo kayan sai ya dawo da shi gida.
Ya dawo da ita.
To banda haka Anty Lami ka saki mata, wani ya zo ya aura, to kuma me yanzu jin haushi? Me na faɗa? Da yawan maza fa suna da wannan mugun abin. Shi yasa wataran in aka ce da mace da namiji wanne yafi kiwo yafi kishi, nake cewa wannan ba maganar tattaunawa ba ce. Saboda inda magana take Anty Lami ko kowa kalar kishin shi daban, kalar rayuwarsa da tunaninsa daban. Amma ban da haka su ma akwai mata da yawa da idan da miji zai sake su kuma ya auri 'yar uwarsu ko wani abu da masifa ta ta faru, ya zama ba saki ba ne kuma cin mutunci. To shi ma namiji akwai sanda wallahi ya saki matar, amma wallahi azimi duk inda ta kai motsinta yana kallo da ƙafarsa da komai da kuma yi mata mugun fata. To kin ga an menene, an gudu ba a tsira ba. Ka sake ta a zahiri amma a zuciyarka tana cikin zuciyarka. Duk inda ta motsa kana sani, kana shiga cikin damuwa da abinka. To menene haka? Shi yasa muka ce daga cikin waɗanda aure yake damu da su, da matar ita ma da auren ya mutu, amma wanda ya fi damu wanda ya sababin mutuwar auren, wanda ya zalunci. Muka faɗi har iyaye ma auren yana damu. Tunda su ma iyaye haka. Wani uban wallahi 'yar nan idan yagan naman ka take tana dafawa, in ka sake ta, in ci ma mutunci ta a kasuwa, in ka sake ta, abin kawai da zai zo ransa wane ya ci min mutunci ya sakan min 'ya. Shi yasa wa aka karanta a karatu malaman fiƙihu suke cewa namu na nan Malikiya Anty Lami suke cewa kuskure ba daidai ba ne ka yi aure, a yi musaya aure. Wannan ni yanzu mutum biyu su zo Anty Lami, wannan ya ce ga 'yata ka aura, ni ma ga 'yarka na aura. Shi kenan ba sai an ba da sadaki ba, kowa ya riƙe sadaki kowa. Aka ce saboda wataran idan wannan 'yar ɗaya daga ciki ta yi rashin kirki, in ya koro ta ɗayan, ɗayan me zai mutum ɗaya wannan ya auri 'yar wannan, wannan ma ya auri 'yar wannan. To idan wannan Ya zo ya ga an koro 'yarsa.
To shi ma ba gaira ba saba sai ka sake tafi ka ji haushi kenan.
To shi ya saka mafi yawan iyaye cin mutuncinsu ne da tozarta su. Kaɗan ne iyaye da suke iya fahimta lokacin da aure ya mutu mutunci ya ɗore. Amma daga sanda aure ya mutu mutunci ya taɓu, harka ta hargitse. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa ban labari, Anty Lami. Shi uwar 'yar ce da kanta ta zo ta ce sai ya saki 'yarta.
A'a, me ya mata haka da
'Yar ce ta gana masa azabar da uwar ma sai ta tausaya mar.
Awo, to.
Da aka saka kuma suka bashi ƙanwarta.
Ikon Allah. To Allah sa ba hali ɗaya ba ne.
Ba hali ɗaya ba ne, ƙanwa tana nan an bar zuriya an tara abu.
A'a, masha Allah.
Amma ban da haka za ki ga mafi yawan iyaye, Anty Lami, duk wanda ya saki 'yarsa ba shi da mutunci. Komai gaskiyarsa. Ba ma a kallon abin ta fuskar da za a iya warware shi. Kawai ana kallon abin ne ta fuskar cin mutunci da wulaƙanci. Saboda haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da wa'yan ɓangarorin da muka lissafa cewar yana taɓa su mutuwa aure. Har muka yi magana ma jiyan, idan masu sauraro sun tuna, yadda yake shafar majtama'ar ma gaba ɗayan ta, ya shafi al'umma. Yanzu akwai mutumin da wallahi shi kansa ƙyanƙyami yake a jingina shi da wata zuriya, wata ƙabila idan ya je neman aure. Sai yana ta kare kansa, wallahi ni asalin ba ɗan ƙabilar ba ne, ni kaza, ai ni kaza, ni ai daban, tunanina daban da nasu, saboda an mata tambari da wai bata san mutuncin aure ba. Sai muka zo kuma kan abin da a kansa muke tattaunawa. Muka ce duk sanda aure ya mutu yara suna rasa abubuwa na dolen rayuwa muhimmai. Na farko shine lura da su, kafala, nafaƙa, duka wani abubuwa da ya shafi tarbiyyarsu. Tunda uwa za ta yi tarbiyya, uba zai samar da abubuwan gudanarwa, to sun zama ba ƙarƙashin inuwa ɗaya ba. Yadda za a tattauna tafiyar da abubuwan ba zai yiwu ba. Sannan uwa ta ɗan hargitse, idan nutsatsiya ce ma bata zuga 'ya'yan ba, ta hargitse saboda al'ummar da take rayuwa a ciki suna ganin ba dolenta ba ne, ita ce kaɗai dolensu, amma 'ya'yanta ba dolensu ba ne. Saboda haka ba sa iya ba wa 'ya'yan kulawar da ya kamata illa nadiran. Suna caccakar ta nema wasu domin kishi ma su ce mai da 'ya'ya. Shi kuma uba yana nan ba shi da hurumi da zai je ya dinga tunkarar 'ya'ya. Hakanan idan shi aka bawa ba shi da wanda zai riƙe 'ya'yan 1 bisa ɗarin da uwarsu za ta iya riƙe su. Wasu abubuwan za a yi masu ko ba na daidai ba ne ba ma, ko da na daidai ne zai gansu a ba daidai ba da mugunta. To wannan sai muka faɗi abubuwan da suke rasa kenan na dole. Mun ce iyaye kamar fuka-fukai ne biyu, lokacin da aure ya mutu kamar an tsaga fuka-fukan ne guda biyu. To yau kuma sai muka ce wane irin hali 'ya'ya suke shiga? Wane irin hali 'ya'ya suke shiga? To idan 'ya'ya suke halin da 'ya'ya suke shiga idan aure ya mutu sun kasu kamar haka. Na ɗaya, 'ya'ya suna zama 'ya'yan uba ko 'ya'yan kishiya lokacin da aure ya mutu. Ya ne suke zama 'ya'yan uba ko 'ya'yan kishiya? Shine idan uwarsu ta bar su a gidan. Tunda Anty Lami idan aure ya mutu ko ɗayan biyu ne, mata suna kuka sai su ce azzalumi ya saken ya banni da 'ya'yan ya wulaƙanta ni. Idan ya karɓi 'ya'yansa za su ce azzalumi ya saken ya ƙwace 'ya'ya. To idan makomar 'ya'yan, idan uban ya riƙe 'ya'yansa komai gatansu, idan gidan uban ya kai daga nan zuwa Kaduna, sunansa a gidan nan 'ya'yan kishiya. Ko me ya je ya dawo za a ce musu 'ya'yan kishiya ne. Kowa in ya zo zai ce 'ya'yan kishiya ne, 'ya'yan uba, 'ya'yan kishiya ne. Zamansa a gurin kishiyar uwarsu ko ina aka kai sai an samu gab. Wani yana wa wani wai inkiya yana cewa ɗan riƙo sai haƙuri, ɗan kishiya riƙon mai haƙuri. Ko haka ne Anty Lami? To ɗaya kenan. Yaro kina fita daga gidan ubansa, aure yana mutuwa ya tashi daga ɗan gida. Da in ya zo gidan su wane ne, ba shi da wani laƙabi. Amma kina fita ya zama ɗan kishiya ko ɗan riƙo. Ko kuma na biyu ya tafi gidanku ya zauna, sunansa a gidanku ɗan mace. Duk inda mutum ya kai da ya gan shi a gidan nan zai ce a'a kai wannan ma ƙaninku ne, zai ce a'a.
To me nasabar sa a gidan? Zai ce ai ɗan mace ne shi, ɗan yanmu ne, ɗan ƙanwanmu ne. Ko me ya zama a wannan gidan bai da kima, sai an neman masa laƙabi. Na uku, riƙo. Idan an kai shi wani gurin daban, baya gun uban, baya gun uwar, misali an kai shi gurin babar uban, kakarsa. Shi ma haka sunansa goyon kaka. So da haka daga mutuwar aure, abin a hali na farko da yaro zai shiga shine nomenclature ɗin shi. Anty Lami, suna da kallon da al'umma take mishi ya canja. Na biyu, daga cikin halin da yaro yake shiga bayan mutuwar aure, shi kuma wanne yana shigarsa a sakamakon rasa waccan tarbiyya da kariya ta uba da ƙawwama da ya rasa, to shine yaro sai ya zama a ruɗe, sai ya zama confused. Ya rasa wa zan bi, ya rasa me zan yi. Wani lokacin zai zama ubansa, Anty Lami, ya fi sakan musu, ya fi watayawa gidan su uwar da ƴar ƙamfa, amma gidan uban shi da yalwa. To wataran zai zama uban yaron ya fi so ya zauna a gun babansa saboda yalwa, amma ya fi jin daɗin rayuwa da uwarsa saboda kulawa da shaƙuwa. Yaro yana rasa ina zai bi. Akwai auren da ya mutu kwanan nan, Anty Lami, yarinya ce ƴar ƙanƙanuwa. Kin fahimce ni? Amma wataran sai ta ce gurin babanta za ta tafi.
Tana kewarsa.
Tana kewarsa. Saboda wasu dalilai. Idan ta je wataran ba za ta iya yini ba ko ta kwan ɗaya, cewa za ta yi gurin babarta za ta tafi.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.